Wato a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi, abun mamaki ne mutum ya ta bacci har gari ya waye. Abun mamaki ne a ce kayi bacci ba kai qiyamul laili ba, ba kai sallan dare ba. Shi yasa ake hiran wannan mutumin a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai wane rannan har gari ya waye sannan ya farka, hal alfijir yake to bai samu ya qiyamul laili ba. Abun mamaki ne. Manzo Allah ya ce shedan ne ya masa fitsari a kunnensa. To me ma'anan shedan ya masa fitsari a kunnensa? Wasu malamai suka ce shedan ya toshe masa kunnensa da fitsarinsa domin ya hana shi jin kiran sallah da sauran abubuwa. Wato kenan hadisi yana nan akan zahirinsa, lallai shedan ya masa fitsari a kunnensa. Wasu malamai suka ce ma'anarsa shedan ya rinjaye shi, ya rinjaye shi, bai samu ya tashi ba, shine ma'anar ya masa fitsari a kunnensa. Wasu suka ce ya dai toshe masa kunne, sai aka kamanta toshe wanda wato ya masa fitsari a kunnensa. Imamu Qurtubi ya ce yasihhu baqa'uhu ala zahiri, ya ce ya halatta a bar wannan hadisin akan zahirinsa, ya inganta. Ji Abul Abbas Al-Qurtubi mai sharhin hadisin Sahih Muslim ya ce ba sai an tsaya ana tawili cewa a'a ya toshe masa kunne ne ko kuma a'a ya rinjaye, a'a kawai ya masa fitsari akan kunnensa, kawai ya masa fitsari a kunnensa don ya walakanta shi saboda bai tashi ya yi kiyamun laili ba. To kenan duk wanda bai yi kiyamun laili ba, shedan ya masa fitsari a kunnensa. To sai dai in ka taba ba za ka ji fitsarin ba, sai ce to ai fitsarin ba irin na mutum ba ne, fitsarin irin na shedan ne. Wa ya san fitsarin shedan? Ba wanda ya sani. Amma tabbas shedan ya maka fitsari a kunnenka, saboda shedan yana fitsari. Wannan hadisi ya nuna shedan yana fitsari. Manzala sassuma ya sani. Kamar yadda shedan yana cin abinci kuma yana sha. Ma'ana aljani suna cin abinci suna shan ruwa, kuma suna yin fitsari, kuma suna yin amai. Duk hadisai sun tabbata akan haka. A cikin Sahih Muslim manzo sun ce la ya'kulanna ahadun minkum bishimalihi wa la yashrabanna fa inna shaytana ya'kulu bishimalihi. Kada ɗayan ku ya ci abinci da hannun hagu, kada ɗayan ku ya sha ruwa da hannun hagu, saboda shaiɗan yana cin abinci da hannun hagu ne. Idan kana cin abinci da hannun hagu kana kamanceceniya da shaiɗan, domin shaiɗan shi yake ci da hannun hagu. To sai shaiɗan yana cin abinci.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.